Ce, "Eh aunty, it's almost time for salat ne." Ta ce, "To shikenan, Allah ya tsare." Fita ya daga falon, ita kuma ta nufi sama don zuwa jin dalilin kin jin maganar ta da Batul ta yi. Rai a ɓace ɗakin ta same ta kwance tana kuka har da shishshika. Anti ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon ta ce, "Me hakan, Batul?" Miƙewa zaune ta yi da sauri ta kuma fashewa da kuka ce, "Don Allah anti, ku rufa min asiri a fasa auren nan, wallahi bana son ya Abu, shi ma baya so na." Harara anti ta galla mata ce, "Wannan kuma sai ki jira idan babanku ya dawo ki sanar da shi." Tana kaiwa nan ta juya ta fice daga ɗaki. Anti na shigowa ɗaki ta ji wayan tana ringing, kamin ta yi picking da ta ga har ya katse. Ɗauka sai ta duba ta ga waye kira ta. Waye kira? Miss calls biyu ta gani, duk Amma ce ta kira. Zama ta yi daga bakin gado za ta kira kenan wayan ya fara ringing, Amma ɗin ce ke kira. Ɗagawa sai tare da yi mata sallama. Bayan sun gaisa Amma ke tambayan ta, "Anti Maryam, ya shirye-shirye?" Murmushi anti ta ce, "Alhamdulillah Amma." Ita har yanzu mamaki take na za ta aurar da Batul nan da 'yan kwanaki. Amma ce ta katse mata tunani da cewa, "Dama kayan Batul ne nake so a tambayar min ita inda akwai abin da take buƙata, dan Aliyu na tambaye ta tace ita ba ta son komai. To ni ba yarda na yi da shi ba, shine nake so a bincika min, sannan gyaran jiki zan turo a kawo ta gida sai a yi mata duk abin da ya kamata." Shiru an ta yi har sai da Amma ta kai aya tukuna ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To Amma, zan tambaya miki ita, sai dai gyaran kamar zai fita yi a gida nake gani, ba sai ta je can ɗin ba. Ai hidima zai yawa, har na yi magana mai gyara, gobe za ta zo daga Injamena." Cewa Amma ta yi, "To shikenan, hakan ma yayi." Da haka suka gama wayan. Zaman tunani anti ta yi don ita ba ta da wani shiri ma da za ta yi na bikin, ko ƴan uwanta ma bata faɗa musu waya. Waya ta sake ɗauka tana kiran su ɗaya bayan ɗaya, duk ta sanar da su auren Batul, sai mamaki suke ganin abin ya zo da wuri. Bayan Abu Turab ya koma gida da daddare, Abu ya kira shi har sai da side ɗin shi. Daga falo ya tarar da shi kishingiɗe yana kallon news. Da sallama ya shiga ya zauna ƙasa sannan ya gaida shi. Gyaran murya ya sannan ya kira sunan shi, Aliyu. A hankali ya ɗago don gaba ɗaya jikin shi ya yi wani iri don Abu baya kiran shi da sunan shi. Ya ce, "Aliyu, na nema maka auren Batul ba wai don na isa in yi maka abin da nake so ba, ba wai kuma don bana son ka ba, sai dan ina son ci gaban ka. Yarinyar nan amana zan baka, ba iyayenta kaɗai ba ne suka baka amanar ta, har ni amanar ta zan baka. Riƙe ta kamar yadda za ta zauna a gun iyayenta. In ka cuci ta to ka cuci amanar mu. Yarinya ce ita, sannan mace. She is so naive and weak, sai ka yi haƙuri da ita. Sannan ba wai don an haɗa ka da ita ka fifita matarka da kake so kanta ba. Ka yi ƙoƙarin adalci tsakanin su, sai ka ga Allah ya sa maka ya zo komai da." Aliyu, ban yarda da saki ko yaji a tsarin zaman aurenka in ba mai shi ya saɓa wa shari'a ba. Da ba ma fatan faruwan shi. Ka kula da ita kamar yadda zaka kula da Farida. Bana son ka zama silar rugujewar abotan da yake kulle tun kamin zuwan ka duniya. Ka ji tsoron Allah a duk inda ka tsinci kanka. Insha Allah aurenka da Batul alheri ne. Kasa ɗagowa ya dan wani nauyi kan shi ya mishi, ji yayi kamar abu aka ɗaura mashi a kai. Abu ne ya sake kiran sunan shi, da ƙyar ya ɗago ya iya cewa, "Na'am Abu." Wani text box ya ɗauko daga gefen shi ya miƙa mashi ya ce, "Ga wannan shine sadakin Fatima, shi za a miƙa waliyin Batul a sadaki, sannan a can za ta ci gaba da karatunta. Ka yi supporting ɗinta in every way to the best of your ability tunda tana karatunta muka nema maka aurenta. Allah ya muku albarka." Wasu makullai guda biyu ya miƙa masa ya ce, "Wannan na mota ne, bayan an ɗaura muku aure sai ka bata. Wannan kuma gidana na farko da ke Mississippi Street na bata shi halal." Da sauri ya ɗago ya kalli Abu da mamaki, shi ya rasa gane wani irin so suke yi wa Batul da shi da Amma. Ko auren shi na fara ba su yi wannan abin haka ba. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Insha Allah Abu, zan yi yanda ka ce." Ya ce, "Yau ka gama arranging gidan da za ta zauna na nan da can, ko kuma haɗa su za ka yi waje ɗaya?" Kai ya gyaɗa a tare da cewa, "Yeah, a can dai tare za su zauna, amma a nan Asokoro na cewa mom za ta zauna." Abu ya ce, "Hakan ma ya yi kyau. Na sa Mustapha da Sadiq su yi duk necessary arrangement ɗin ɗaurin auren. Allah ya tabbatar muku da alheri, ya taya ka riƙo, Allah ya muku albarka." Jiki a sanye miƙe yawa Abu sallama ya fita. Har gida Abu ya sa suka je shi da Baba da uncle ɗin Abu Turab da ya ji labarin Abdallah ke neman santa. Suka samu iyayen Abdallah suka ba shi haƙuri, ba su nuna kowa ba, suka ce dama wani ai baya auren matar wani. Dama can Allah ya ba matarsa bace. Suka masa addu'an Allah ya ba Batul da Abu Turab zaman lafiya, kuma suka ce za su ba wa Abdallah haƙuri su ba shi baki. Da haka suka yi musu godiya suka tafi. Ranar Asabar ƙarfe 10 aka ɗaura auren Aliyu Ahmad Kyari da Fatima Kashim Gwani akan sadaki sisin gold 60. A ƙofar gidan kakanta da ke Gwani Muktar Street a Maiduguri, tana kwance ɗakin Anti Baba, abin da take yi sai rawar sanyi. Yace ta shigo tana cewa, "Ke Batul, fito, an ɗaura aure, tashi tashi daga kan gado nan, tun jiya kike kai, maza fito inda miki kitson da kike ta gudu tun jiya." Kan gado ta hau ta yaye mata bargon, hawaye ta gani idan ta sai rawar sanyi take.
Hannu ta sa ta ɗago ta, ta ji jikinta zafi ba shiri. Ta janye hannunta. Farida ta turo ƙofar ta shigo janye da wani akwati. Ganin yayi kan gadon ya sa ta tambayi me ya faru. Da gudu ta ƙaraso, ganin yadda Batul ɗin take ya sa ta fita a guje take ta je ta kira anti. A rikice anti ta shigo, ta ganta ta yi ƙoƙarin ɗago Batul, sannan ta nemi ki ta miƙa wa Farida ta ce su je don su Ahmad na Maiduguri ɗaurin aure, kuma bata san ma ina direba ɗin su yake ba. Mutanen da ke gidan ne suka tashi ganin yanayin jikin Batul suna tambayan me ya faru. Babu wanda ya iya ba su amsa dan yayi da kanta ma kuka take tana kiran sannu Batul. Ikon Allah ne kawai ya kai su asibiti don gaba ɗayan Farida ta rikice. Suna isa asibitin aka taso aka karɓi Batul aka yi emergency da ita. Yayye duk ta ishi mutane da kuka wiwi a asibitin. Anti kam zama ta reception ta jinginar da kanta. Ga Amma da Anti Amna sun taho asibitin. Sai bayan kusan minti 30 likita da nurse uku suka fito daga emergency ward. Likitan ya buƙaci anti ta bi su office. Sanin da ya yi ita ce mahaifiyar Batul. Jiki a sanye anti ta shiga office ɗin likitan. Likitan ya ɗauki farin gilashinsa ya sa yana kallon ta ya ce, gaskiya madam, yarki na cikin wani yanayi, a daina ɗaga mata hankali don Allah, dab take da kamuwa da hawan jini. Hawaye cike idon anti ce, ya jikin nata? Dakta ya ce da sauƙi, ta samu bacci yanzu, sai dai me yasa ba za ku tuhume ta ku ji damuwar ta ba hajiya? Anti ta share hawaye idon ta ce za mu yi hakan dakta, mun gode. Ya ce good. Ta ce zan iya shiga in ganta? Dakta ya ce za ki iya, amma kada a tada, kada a tada ta. Miƙewa sai ta kuma yi masa godiya ta fita. Bacci ne mai nauyi ta tarar Batul tana yi, an sa mata drip. Su amma ma duk suka shiga ganin suka duba ta, ganin bacci take duk hankalinsu ya kwanta, sai a sannan suka iya barin asibitin. Farida ta mai da yayyama gida don sai gyangyaɗi take a asibiti. Anti bata kira baba ta sanar da shi halin da ake ciki ba sanin suna Maiduguri har lokacin. Karfe 12 kiransa ya shigo wayarta ta ɗaga, nan yake gaya mata sun sauka Abuja lafiya, sai a sanar ta sanar da shi halin da Batul ke ciki. Hankalin sai ya tashi sosai, ya sanar ma Abu daga airport suka nufo asibitin. Karfe 1 saura Abu Shafe shigo gida duk a gajiya, ga damuwa da yi masa yawa. Bai san ya zai yi da Ajida ba idan ta ji zancen auren nan. Sa'arsa ɗaya babu wanda ya sani cikin 'yan uwanta. Tunda aka ɗaura auren gabansa ke faɗuwa. Ya ji kamar an ɗaura masa abu mai nauyi ne a kai. Fat ɗin Abu ya nufa direct don avoiding mutane da ke cikin gidan. Ko minti 5 bai yi da kwanciya ba Amma ta shigo, ya miƙe zaune ya gaishe ta ya ce mun dawo Amma. Murmushi ta ta zauna gefensa ta ce to Allah ya taya riƙo. Allah ya taya ka riƙo babana, sai dai ta fa Batul ɗin na asibiti, ya kamata ka je ka duba ta. Yanzu duk da na san you are tired. Ya ce asibiti kuma Amma, me ya same ta? Amma ta ce kai dai ka je ka duba ta, Allah dai ya bata lafiya. A hankali ya ce to. Amma ta miƙe ya ce amma ki ce Sadiq ya kawo min mukullin mota. Fridge ta nufa ta buɗe ta ɗauko chilled yogurt ta miƙa masa ce gashi ka sha Abu, na san baka ci komai ba yau. Ya karɓa. Ina gode amma. Ta juya ta fita tana cewa bari in ɗauko maka mukullin. Ajiye yogurt ɗin yayi don bai jin zai iya sha. Driving kawai yake amma gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. A haka ya iso asibitin. Ahmad ya haɗu da haraban asibitin. Ahmad ya gaishe sa da ladabi sannan ya kai sa har ward ɗin da Batul take. Wata sistan anti ce zaune ward ɗin don anti ta koma gida saboda baƙi. Har lokacin Batul bacci take. Abu Turab ya gaida anti Hafsat, ta amsa masa da fara'a tana tsokanarsa don sun saba. Murmushi kawai yake kansa a ƙasa har dai ta tashi. Ya daɗe tsaye yana kallon ta sannan ya je ya ja kujera ya zauna. Ya kusa minti 30 zaune ya ga tana juye-juye, ya kafa mata ido ko kiftawa bai yi. A razana ta miƙe zan ta buɗe ido tana ƙwalawa anti kira tana kirarin sauka daga kan gadon. Ya miƙe da sauri ya riƙe ta, hakan bai hana ci gaba da kiran anti da take ba tana kuka za ta sauko. Ko kaɗan bata lura da wanda ke riƙe da ita ba don idon ta rufe yake. Rungume ta yi jikinsa, lokaci ɗaya ta daina fusge-fusgen da take ta yi lamo jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Lumshe ido yayi ya ƙi buɗewa. Sun fi minti 5 a haka har lokacin idon shi lumshe. Hannu ya sa yana kwantar da dogon gashin kanta da aka kitse rabi aka bar rabi. Ƙamshin turaren da ya cika ta ne ya sa ta tunanin inda ta san turaren nan. A hankali ta buɗe ido tana ƙoƙarin janyewa daga jikin shi. Sake ta yi ya ɗan matsa daga baya. Idon cike da hawaye ta juya tana ƙarewa ɗakin da take kallo. Ganin shi kaɗai ne a ɗakin ya sa ta matsa can ƙarshen gadon ta fashe da wani matsanancin kuka sosai. Take kuka tana kiran anti, anti. Tsayawa yana kallon ta can ya ƙarasa inda take ya haɗa rai ya ce wai kukan me kike yi wa mutane haka? Baki ganin inda kike ba ne or did you want to worsen your condition? Tunda na dawo nake sintirin asibiti. I'm even wondering anya ba ke ba sika bace da ko tawa ta same ni. Ko kallonsa ba ta yi ba ta shiga saman gadon za ta fita daga ɗakin. Tana kuka ya maza ya fusgo ta baya ta yi za ta faɗi, ya sa hannu ya taro ta ya maido ta ƙirjin shi. Ɗago kanta ya yi har lokacin tana kuka ya ce Allah zan mare ki in baki nutsu ba. Me ke damun ki da zaki riƙa abu kamar yarinya? Are you okay? Kai ta girgiza mishi.
Kai ta girgiza mishi, ta ɗago rinannun idanunta ta sauke kan kyakkyawan fuskan shi cikin sheshsheƙan kuka ta ce, "Ya Abu, wai an ɗaura ko? Tunda baka so na bana son ka, don Allah taimaka min ka ce wasu baba su bar ni a nan in yi zamana. In ka yi min haka ni ma zan yarda da duk wani condition ɗinka ko na meye ne, ko kuma zan yi zamana ba tare da kowa ya sani ba sai ka sake." Bai bari ta ƙarasa maganan bai ƙara ƙarfin riƙon da ya mata ya daka mata tsawa yana mata mugun kallo ya ce, "Da alama baki da hankali, sai yanzu kika san da haka? Come on, wuce ki je ki kwanta." Sosai ta tsorata ganin yanayin shi, tana hawaye ta juya ta yi kan gado, sai da ta koma ta kwanta tukunna juya ya danna bell ya kira doctor. A gida can Amma ta haɗa kayan lefen Batul, babban mota guda su Anta Amna da sauran aunties ɗinsu mutane suka kai. Su bakwai suka haɗu suka je, da mutunci aka karɓe su can gidan su Batul ɗin. Abinci kala-kala aka shiga serving ɗinsu, kowa ya yaba ganin yawa da kyan kayan da Batul ta samu. Ba su ci abubuwan da aka kawo musu ba sai juye musu anti ta sa aka yi tukuicin 1 million ta bawa sisters ɗin baba su ba su. Kin karɓa suka yi har sai da yayye ta saka baki tukunna suka karɓa suka yi godiya suka koma. A can asibiti ko nurse ce ta shigo da saurin ta jin bell ɗin yayi ringing. Ganin shi ta yi tsaye daga gefen gadon, ya nuna mata gadon ya ce, "Call her doctor. Call her doctor immediately." Da sauri ta fita suka shiga tare da doctor rataye wuyan shi da wani ɗan board haka a hannun shi. Nurse ɗin kuma riƙe da wani ƙaramin silver tray da allura a kai. Yana zuwa ya fara gwaje-gwajen shi yana dudduba ta, alama ya yi wa nurse ɗin ta miƙo mishi alluran da zai yi mata. Ba shiri ta miƙe tana kuka sosai, ta bawa likitan wahala da Anta Hafsat da ke ƙoƙarin riƙe ta ita ma. Yana tsaye jikin bango yana ganin shure-shuren da take ta yi, ganin ta ki tsayawa ne ya sa shi matsowa gaban gadon ba tare da ya yi wani tunani ba ya kwanto da ita jikin shi. Cikin raɗa ya ce mata, "I will slap you idan baki tsaya kin daina ba wa mutane wahala ba." Lamo ta yi jikin shi gabanta na faɗuwa har sai da aka tsikara mata alluran ta ɗan kankame shi sosai tana hawaye. Bai ɗaga ta ba daga jikin shi sai bayan likitan ya yi mata allura, ita ma dai kasa tashi ta yi don duk ba ta da ƙarfi a nan jikin nashi. Bacci ya ɗauke ta, ya shimfiɗar da ita ya dubi Anta Hafsat da ke ta kallon su da sha'awa don sai ka rantse masoya ne. Ya ce zai je gida ya dawo. Sai yamma ita ta zo tare da baba a kan gado suka tarar da ita tana bacci. Daga bakin gadon baba ya tsaya yana kallon ta sosai, ya tausaya mata ganin yadda ta rame ta ƙara haske. Hannu ya ɗaura kan goshinta ya totofa mata addu'a sannan ya ja kujera ya zauna. Bayan ya gama ya kalli anti ce, "Yaushe suka ce za su tafi da ita?" Anti ce, "Ɗazu dai suka zo ba su ce komai ba. To ina ga sai gobe." Anti Hafsat ce ta ce, "Uncle, a bar ta mana, in ta warke sai su tafi da ita. Amma yanzu ai ba ta jin daɗi." Sai da ya gama jin abin da Anti Hafsat ta ce ya ce, "A'a Hafsat, in kuma yana da abin yi a can fa, in dai za a sallame ta ko zuwa gobe kawai su tafi ta warke a can ɗin." Tashi ya fita ya ce wa anti zai je wajen doctor ya tambaye shi yaushe za a sallame ta. Ita anti bata cewa komai, ita anti bata cewa komai sai ido da take bin shi da shi. Tausayin Batul sosai take ji a cikin ranta. Baba ne ya dawo ya ce musu gobe doctor ya ce za a sallame ta. A nan ya tafi ya bar anti da Anti Hafsat. Yana fita anti ta dubi Anti Hafsat ta ce, "Hafsat, wallahi tausayin Batul nake, ban taɓa kawowa za ta yi aure so soon ba. Sannan kuma ma mai mata, Batul yarinya ce, amma sun kasa fahimtar abin da nake nufi." Anti Hafsat ta girgiza kai da damuwa ta ce, "Ya Maryam, ko ni yanzu jimamin abin nake yi, dan ma dai na ga Aliyu na da hankali da nutsuwa sosai, ko ɗazu shi ya taimaka aka yi mata allura da ƙyar." Anti ce, "Dama ni fa ba ta Aliyu nake ba, na fi kowa sanin Aliyu tun da rainona ne, matar shi nake ji wa Batul, familin su ba su da daɗi akan kishiya, bare Batul da take yarinya, bata ma san meye kishiyar ba." Ajiyar zuciya Anti Hafsat ta yi ta ce, "Ya Maryam, addu'a kawai za mu taya ta yi, ita ma a sa ta ta dage da yin addu'a, duk abin da za ta yi ta kasance shine a bakinta, kuma ai can za ta ci gaba da karatu ko?" Kai anti ta gyaɗa ta ce, "Eh, haka babanta ya ce, har admission ɗin wai ya nema mata a can. Ya ce gidan nasu ma da makarantar babu nisa, makarantar na babu nisa, kin ga da kanta ma ta riƙa zuwa." Anti Hafsat ta ce, "Yauwa, hakan ma ya fi, kin ga za ta rage damuwa sosai in tana zuwa school ɗin. Ba za ma tana zaman gida ba bare su ishi junansu har su samu misunderstanding. Allah dai ya ba su zaman lafiya." Anti ta ce, "Amin ya Allah. Sosai zan sa ana yi wa Batul addu'a duk sati a riƙa mata saukan Ƙur'ani." Anti Hafsat ta ce, "Allah dai ya rufe asiri. Ya Maryam, Allah ya kare mu daga sharrin duk mugun abun ji da na gani.
Daga nan suka ci gaba da hirarrakin su. Sai dare Abu Turab ya dawo tare da Amma. Amma ce ta fara shigowa, yana biye bayan ta. Batul na cin abinci. Lokacin Anti Hafsat na kishingiɗe kan sofa da ke can angle. Tana ganin su ta miƙe ta zauna, suka gaggaisa. Amma tana tambayan ta ya mai jiki. Kan gadon ta zauna ta jawo Batul jikinta ta ce, "Bitti, ya jiki? Kina samun sauƙi dai ko?" Kai Batul ta gyaɗa don wani kunya Amma take ji yau. Abu Turab da ke tsaye Amma ta kalla ta ce, "Kai baka yi mata ya jiki, kai baka yi mata ya jiki ne ka tsaya kana kallon Batul?" Ya a taƙaice ya ce, "Ya jiki?" Raran shi ta yi ta ɗauke kanta cike da jin haushin alluran da ya riƙe ta yasa aka yi mata ɗazu. Mamakin hararan shi da ta yi ya girgiza kai ya ɗauke idon shi daga kanta. Sun fi minti 30 wajen Amma, sai nan take da Batul. Ta rasa ina za ta sa Batul ɗin. Shi dai kujera ya ja ya zauna, lokaci lokaci yake ɗaga kai yana kallon su. Suna haɗa ido take hararen shi. Daga baya dariya ma abin ya fara bashi. Miƙewa Amma ta yi ta ce, "Bitti, za mu tafi kin ji, Allah ya ƙara lafiya." Anti Hafsat ta fita raka ta, shi ya tsaya daga baya, kallon ta ya tsaya yi amma ta ki ɗagowa ta kalle shi. Gabanta ya matso ya ce, "Kin gama harare hararen mara kunya, irin na fara sake miki fuska a tunaninki ko? Good, you had better stop deceiving yourself, 'cause I'm still the Abu Turab, you know." Bata ɗago ba dan mugun bugawa zuciyarta yake. Ya ɗago kanta yana mata mugun kallo ya ce, "Baki ji na ne?" Kuka ta sake kamar jaririya tana kallon sa. Ya koma baya da sauri yana kallon ta da mamaki, ya buɗe manyan idonsa ya ce, "Na miki wani abun ne? Daga magana?" Kin cewa komai tai sai kukan da take. Mamaki ya sa shi kasa cewa komai. Can ya sauke ajiyar zuciya ya rintsa ido yana shafa kansa, murya can ƙasa ba tare da ya shirya faɗin hakan bai ce, "Okay, sorry." Lokaci ɗaya ya buɗe ido jin abin da bakinsa ya furta. Ɗago kai ta yi tana kallon sa, ya maka mata rara ya nufi ƙofa da sauri. Ta bisa da kallo har ya fita kafin ta taɓa baki tana share hawayen fuskarta. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi ƙalau, tunawa da ta yi yanzu fa ita matar Abu Turab ce. Tafiya fa zai yi da ita ya raba ta da iyayenta da 'yan uwanta ya kai ta garin da bata san kowa ba. Ta fashe da matsanancin kuka ta faɗa kan gado tana tausayin rayuwarta. Washe gari tun da aka sallame ta bayan ta ji ranar za a wuce da ita take kuka kamar ranta zai fita. Duk ta fita hayyacinta. Ƙarfe 8 aka zo ɗaukan ta. Lokacin anti ta bata wani lace blue mai kyau da tsada ta saka. Ta bata wani lafaya shi ma golden, ta saka mata costume ɗin gold. Batul dai babu abin da ta saka take sai kuka. Duk da ba wani kwalliya ta yi ba, ta yi kyau sosai. Wajen baba aka fara kai ta, yi mata nasiha sosai. Rungume shi ta yi sosai tana rusa kuka. Da ƙyar ta sake shi, kunnenta ma kuka, ƙannenta ma kukan suke yi ta yi ganinta tana kuka. Ahmad, Sa'id da Khalil ne kawai ba su yi kuka ba, amma su ma jikinsu ya yi sanyi. Anti kam kasa mata magana ta yi don ji take yi ita ma za ta yi kuka idan ta buɗe baki. Kanta kawai ta shafa cikin sanyi ta ce, "Allah ya miki albarka ya kare ki a duk inda kike." Daga nan ta juya ta yi ɗaki. Sistan baba ce ta kai ta har mota suka shishiga convoy ɗin motoci da ke waje aka yi gidan Amma da ita. Suna isa bayan an shishiga da su gidan, Anti Hafsat ta ɗago Batul da ke ta faman rasga kuka. Sauran aunties ɗin anti da suka taho tare su ma suka fiffito daga motocin. Anti Amna ce ta fito da ta tarbe su da fara'arta. Babu abin da Batul take yi sai kuka kamar za ta shiɗe, tana rungume jikin Anti Hafsat. Ƙanshin turaren wuta ne kala-kala ke tashi ta kowane angle ɗin babban falon, ga wani sanyi da ke buga su. Babu abin da matan falon suke guda. Sama sama aka yi da Batul zuwa ɗakin Amma. Farida na biye da bayan su, ta rasa farin ciki take taya bestie nata ko kuma baƙin ciki take da auren yayanta. Akan lallausan rug ɗin da ke ɗakin Amma Anti Hafsat ta zaunar da ita. Ɗago ta Anti Amna ta yi ta maida ta kan gado ta ce a'a, ba za ta zauna a ƙasa ba. Anti Hafsat dai bata ce komai ba sai murmushin da ta yi. Haka aka yi ta shigowa gaida amarya, amma fir ta ki buɗe fuskanta sai faman zub da hawaye da take. Sai da duk suka gama suka fita tukunna Amma ta shigo ɗakin, hannu ta sa ta sake janyo gyalen yadda ba za a gane ba. Amma na ƙarasowa ta zauna daga gefen Batul. Mayafin da ke kan Batul Amma ta ɗago tana kallon fuskan Batul da ke hawaye. "Masha Allah," abin da Amma ta fara faɗi kenan. Ganin yadda Batul ta yi kyau sosai. Matso da ita gefen ta ta ce, "Bitti, kukan har yanzu? To ki yi haƙuri kin ji, ai nan ma gida ne, kar ki damu kin ji, ki kwantar da hankalinki." Ita dai Batul ta ƙi cewa komai sai hawayenta da ya ɗau da ya daɗu. Miƙewa Amma sai ta sa Anti Amna su kawo musu abinci, ta ce tana zuwa, ita ma ta fita. Yana kwance rigingine ɗakin masa, idon shi lumshe kamar mai bacci. Masa ne ya shigo ɗakin yana waya, ganin shi kwance ya sa ya katse wayan ya zauna daga kan kujerar, ya ɗan taɓa shi a hankali ya buɗe idon shi da ke lumshe ya sauke su kan masa yana jiran jin me zai ce. Miƙewa ya zauna, ganin masa ya ƙi cewa komai ya ce, "Wai me kake kallo na haka ne? Is this your first time seeing me?" Murmushi masa ya ce, "Ango irin ka, ango.
Irin ka ne ban taɓa gani ba. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.